Assalamu alaikum mutane na, da fatan dai kuna nan lafiya. Taku ce Hadiza. Mun yi latti yau, a yi haƙuri. Assalamu alaikum mutane na. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Aha. Yau surutu za mu yi. Mata, ina kuke? Ina kuke? Ina kuke? Ina neman ku, Maman Mina, Nana Hafsa. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, ɗan arewa. Assalamu alaikum. Malama Aisha, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Mutane na, a yi sharing, a yi tapping, a yi liking. Malama Aisha, assalamu alaikum. Malama Aisha. Malama Aisha. Mace ta gari. Mace ta gari.
Assalamu alaikum.
Malam Ibrahim, yi haƙuri. A ina kake mun magana ne? Akan TikTok ne ko akan Facebook? Mace ta gari.
Ina wuni.
An ce mace ta gari ita ce gishirin zaman duniya.
Ai ba lafiya lau wallahi, ya gajiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah. Da fatan kina nan lafiya.
Lafiya lau, alhamdulillah.
Yau muna so dai mu tattauna ne, yau ba batun haɗa aure ba ne. Kina da aure?
A'a, ba ni da aure.
Kin taɓa yin aure?
A'a.
Haba Hajiya, kake mun. Dan Allah, bai taɓa yin aure ba?
Na taɓa.
Ah, to. To yanzu za ki iya ba mu labari? A taimaka a ba mu labari. Me ya ja me ya kuka haɗu da mai gidan naki na da, kuma me ya janyo saki ɗin nan? Saki ya miki ne ko ya? Me ya janyo rabuwan auren naku?
Ai labarin mai tsawo ne.
A yi haƙuri, a ɗan yi mana ko yaya. Hajiya ta gudu. Me yasa kika gudu? Zan neme ki fa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikis salam, Husna. Husna.
Ina yini?
Ya kike? Da fatan kina nan lafiya.
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
To Malama Husna, kin taɓa yin aure?
A'a.
Bai taɓa yin aure ba?
Ban taɓa yi ba.
Shekarun ki nawa?
28 haka.
28, okay, ba komai. Yau dai ina so dai muna tattaunawa ne akan abubuwan da suke janyowa saki. Yanda mu ma za mu gyara auren namu, mutane da suke kallon mu daban-daban duk inda suke, da wasu suna nan suna fuskantar maybe one challenges or the other. But in mutane sun ba da labari, mutane sun ba da advice, to ana gyara tsakanin mutane, mutanen da suke facing irin wannan challenges, they will also get some advices from different people, from different perspective, and sai a yi rescue ɗin marriage ɗin nan. Amma dai okay, zan kawo wai kana son Husna. Okay, zan kawo wannan labari mutane na. Okay, wani Hajiya ce an mata connection, zan ba da labari guda biyu ne. An mata connection and sai take bani labari wai mutumin nan na tambayan ta kuɗi, wai all the time is asking for money, yana tambayan ta wai ya bata, wai ta bashi kuɗi. Sai I was just like, kuma he looks very responsible, mutane na. Sai na ɗauke, sai na tambaye shi. Mutane na, a tura flower please, a yi wannan, a yi liking, a yi sharing, kuma a yi me ake kiran shi, a dinga yin tapping. Okay, zan kawo mutane nan wajen sai in ci gaba da labari na. Mutane na, please a tura request. A tura request please. Wa alaikum salam.
Barkan ku da wuni.
Barka dai Malam Iliyasu, ina ɗan ba da labari ne.
Malam Omar Pretty, ina gaishe ku.
Eh, lallai lallai muna saurare.
Eh, aha. To, Malam Ibrahim, where are you going? Bye, zan neme ka yanzu. Aha. Ina so dai da mata da maza, please a yi muting. This is very serious. A yi muting, please. A yi muting. A yi muting. Maza nawa muke da shi? One, two, three, four. Mata guda biyu. Ok, to, mu ɗan yi magana. Da Allah yi muting ko zan sauke ku, in ba yi muting ba zan sauke ku. To sai mutumin nan, Hajiyan nan ta gaya min wai mutumin nan na tambayan ta kuɗi. Kuma tsakani da Allah, jazakumullahu khairan, jazakallahu khairan, jazakallahu khairan. Sai na yi wannan, sai na tambaye shi na ce wai, sai I was forced to ask him saboda he looks more responsible and yana da shekaru, yana da aikinsa. Sai nake tambayansa wai da gaske kana tambayan Hajiyan nan kuɗi, me yasa kake tambayan ta kuɗi? Sai yake gaya min wai ba wai yana so ya karɓi kuɗinta ba, but he's just testing her. Yana so dai ya sani ko tana da rufin asiri ko a'a. Sai na ji labarinsa because lokacin da ta gaya mun da na karanta saƙon nan, all my mind was that it's possible ko maybe he's trying to test her, ya sani dai ko tana da buɗan hannu, irin maybe she's a giver. Kun gane, ba wai bani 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 kullum, ita ma za ta iya bayarwa. Amma dai na farko abin da ni na gaya masa shine wai ba ku daɗe da haɗuwa da yarinyar nan ba. Maybe it's just like few days ko one week, and the next thing you want to do is to start testing her. Baka yi ma testing ɗinta in other ways ba. Testing ɗin batun kuɗi. Kun gane, kuma ba wai mace ɗin ne take tambayar kuɗin ba. Shi ɗin ne yake tambaya wai okay, shi yana buƙatan kuɗi. And ya ce wai it's just testing. Kuma that is the first story. Na biyu, batun kuɗi za mu yi magana a kai yau. Na biyu, ita Hajiyan nan bayan an mata magana an yi connecting ɗinta, sai mutumin nan yake gaya min wai kamar she's a gold digger, wai kawai dai tana da kwaɗayin duniya. Na ce kuma me ya faru? Sai take gaya min wai, sai shi yake gaya min wai suna haɗuwa lokacin sallah har da wai eh ga list ɗin kayan sallah, a siyo mata kayan sallah, bla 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 bla. Sai na ce wai to, na tambaye ta, ita ma ta ce wai a'a, kawai dai tana son shi, in ba ta son shi ba za ta tambaye shi wai ya siyo mata abun kayan sallah. To na ce wai dama kina neman rescue ne ko me? And all this goes to self-respect because you just have to respect yourself. Yanzu mutane na, a sa baki. Ya za a yi ne, is it proper ka haɗu da mace ko ke mace kin haɗu da namiji and the very first thing shine wai a yi testing ɗin Hajiyan nan ko a yi testing ɗin mutumin nan ko hannunsa yana bayarwa ko a haka hannun yake? To mutane na, muna jin ku. Zan fara daga Alhaji Isa Yusuf, me za ka gaya mana? Alhaji Isa, muna jin ka. Hayaniya ɗin nan daga ina ne? Wa alaikum salam, Malam Isa, ina jin ka. Lafiya kalau, ka ji labarin nan na yau. Muna jin ka.
Eh, na ji. Gaskiya hakan ba daidai ba ne.
Ina yini?
Ina yini, Hajiya.
Baya ma cikin tsari. Kin gane?
To me za ka iya Ok, ina jin ka.
Saboda Hakan zai nuna kaman iya son ta don abunta ne ko kuma tana son shi don abun shi.
Okay.
So ni to my own hakan gaskiya ba daidai ba ne. In za ka so mutum kawai ka so shi don Allah.
To wane stage, ta ya ake testing? Wai yana so ya yi testing ɗinta. To ta ya ake testing ka san halin nata, ko ta ya mace za ta iya testing ɗin, me ake kiran shi, halin namiji?
Eh to in za ka testing ɗinta
To ai mun magana, ina jin ka, Malam Isa.
Akwai hanyoyi da yawa.
3 minutes please, za mu ba wa kowa 3 minutes, 3 minutes. Ina jin ka.
Akwai hanyoyi da yawa. Ni kin ga kamar ni ne zan trust ɗinta kamar ta rayuwanta haka, ta halinta, Ko wani abu nan.
Okay.
So wannan shine, amma ba wai ta gefen kuɗi ko abu nan ba.
Okay. To ta ya ake testing ɗin mace? Ta ya za ka iya testing ɗinta dai ka sani dai? Ta ya ake testing ɗin mace?
Shi ne na gaya ma, akwai hanyoyi da yawa iri daban-daban.
Kamar wane hanya? Ba da hanyoyi guda ɗaya, hanya guda ɗaya. To, Alhaji Isa, ba ma jin ka. Fatima Zara, assalamu alaikum. Fatima. Fatima. Fatima.
Assalamu alaikum.
Autar Sunna, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, ya kuke, ya gida?
Alhamdulillah, kin ji abin da muka faɗi yanzu, kin ji labarin nan.
Ai anti, ita mace tana son abubuwa guda huɗu, maza ne ba su gane ba.
Okay, a gaya mana, malama.
A lokacin da mace ta rasa wannan abubuwa huɗun, to za ta nuna maka kowane irin abubuwa. Ita mace tana so a girmama ta a fannin soyayya, kuma tana so a bata kulawa na soyayya. Na biyu kenan. Ita mace ba wai kuɗi ba ne damuwanta, ka bata kulawa kowane lokaci.
To.
Kuma kar ka mata ƙarya.
To yanzu ki gaya mana.
Abubuwan da mazan yanzu suka gagara samu.
To. To malama, yanzu wane ya kamata ko ya dace a ce wai ana testing ɗin juna da kuɗi?
A in dai aurenta za ka yi, kar ka mata wannan testing da kuɗi, saboda da zaran ka fara bata kuɗi, in ka je ka aure ta, to bara wannan za ka gani ko don kuɗinka za ta aure ka ko don gaskiya wannan ban goyi bayan testing ɗin da kuɗi ba.
To ta ya za a iya bincike, ta ya za a iya investigating?
Maza ne da ba su gane ba, in mace ta ce ka ban kuɗi, to wallahi ba ta son ka.
To.
In tana son ka, ba za ta so abin hannunka ba.
To.
Ni nakan nan, sister, bari ki ga. Nakan iya ɗinka riga da wando in ba wa wanda nake so.
To. Hajiya, kina da aure? Wa alaikis salam. Ina jin ki, user 76. Me sunan naki, Hajiya? Yi haƙuri.
Na'am ne? Ayyo.
Amina, Malama Amina, kin taɓa yin aure?
A'a.
To yanzu kin ji labarin nan.
Eh, na ji sosai ma.
To me za ki gaya mana? Ana yin testing batun wai okay.
Justice for the men in the house.
Malam Ibrahim, you will never calm down. You were going peacefully, and I dragged you and said, "Come and stay here," and you will not calm down. Kana so in buke maka Uber?
To ni ba har yanzu ai.
Abu Abu Ziyad, ba komai, za ka sa baki.
Ba tambaye ni ba.
Mu ɗan yi wannan.
Auntie, I just said justice for the men, one woman, one man.
To ba komai, ka tsaya, ku tsaya mana. Ku tsaya mana. Bayan na yi magana da Autar Sunna. Okay, Abu Zaid, ina jin ka. Sai mu je wajen, okay, to be one man, one man, one woman, one man, one woman. Muna jin ka, Abu Zaid, me za ka gaya mana? Assalamu alaikum.
To, na farko dai abin da zan ce shi dai Abu da mutum zai yi in ya yi tsakani da Allah ya sani. Saboda haka in duk wanda kake so tsakaninka da Allah, to akwai alamu da zaka nuna mai wanda zai gane tsakaninka da Allah kake son shi. Akwai kuma wanda kake so saboda abin hannun shi ko kuma wani abu na jikin shi haka. So shi ma daga nan zai iya ganewa. So shi na tsakani da Allah, so ba kamar sauran yake ba. Ni ba na daga cikin masu ganin cewa wai za a gwada mutum da kuɗi wai a gane cewa yana so ko baya so. A'a. Ai akwai hanyoyin jarabawa daban-daban.
Okay, kamar wane hanya?
Eh, hanya ta ɗaya ya danganta da kowane irin mutum, ko ba haka ba?
Haka ne.
Wani akwai hikimar da yake yi wajen gane cewa ana son shi tsakani da Allah ko ba a son shi tsakani da Allah.
To.
Kamar misali, za ki ga wani ya kai kanshi misali inda yake ana tunanin cewa an fi ƙarfin shi a wurin, amma sai ya bayyana wata kama tashi ta wadda bata kai ainihin inda ya kai kanshi ɗin ba. To daga nan idan ya bayyana manufar shi aka karɓe shi a yadda yake ɗin, to kin ga abin da ya bayyana kenan an so shi tsakani da Allah.
Gaskiya.
Ko ba haka ba? Yawwa, so haka zalika ma magana. Ko baka san mutum ba bai san ka ba, akwai maganganun da za su shiga tsakaninku. Ya danganta da wani irin maganganu za ku yi, ka gane cewa abin da mutum ke faɗi fa daga zuciyar shi yake fitowa kuma tsakanin shi da Allah yake yi.
Gaskiya.
So wannan shi ne.
To, mun gode.
Sannan za a je miki message ta DM.
Okay, to ba komai Abu Zaid, ba komai, na gode.
Yawwa.
Usna, Abu Zaid, ka taɓa yin aure?
Eh.
Kana da aure?
Yanzu haka akwai shi, ina da yara biyu.
Okay, to ba komai.
Yes.
Usna, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
Usna, kin gudu kin dawo. Na neme ki, na gode kin ɗauki invite ɗina. Yi haƙuri, Usna, ki taimaka ki bamu wannan, ki bamu labari please. Mun fara yin magana ne akan batun kuɗi, like can you test a man ko a woman in respect to money? Wai kana so dai ki sani ko ita ko namiji ko mace tana so dai ta sani dai wai ko mutumin nan yana da buɗe hannu ko ita, because kawai dai kan yi surutu, ke dai nake so ki mun magana.
Eh to anty, ana yin haka.
Kuma a wane stage ya kamata a yi? A wane stage? Is it just early stage kin haɗu da mutum yau kuma maybe after few days kina tambayansa kuɗi?
Gaskiya ni bana tambayar saurayi kuɗi. Amma akwai saurayin da na taɓa yi, ya san ina aiki, amma yana da kuɗi fa. Amma zai kira ni ya ce wai yau yaran shi ba su ci abinci ba, da yake matar shi ta rasu.
Okay.
Ta bar shi da yara, zai kira ni ya ce yaran shi ba su ci abinci ba, ara min 5,000, gobe ara min 10,000. Amma fa ni ban taɓa tambayar shi kuɗi ba. Yana min haka, kuma ni bai taɓa bani ko sisi ba. Amma jibi ban ci abinci ba, dafa min kaza, waye waye haka dai. Sai na ga to wannan abun ai yayi yawa.
Kin zama banki kenan.
Na zama banki kenan yake nufi. To wani zubin in ya kira ni ya ce in ara mai kuɗi, sai in ce mai ni ma yanzu ban da kuɗi. Daga haka sai ya sati bai kira ni ba, bayan sati 2 ya ƙara kira na ara min, in na ce babu shikenan, daga haka dai har gayyar ta watse.
To, ba komai. Yanzu dai ina so ki bani labari, mun yi maganan nan.
And yanzu dai ina so dai ki taimaka ki bamu labarin rabuwan aurenki, if you don't mind.
Ai ni ban taɓa yin aure ba.
Haba Hajiya Husna, na ɗauke ki ɗazu kin gaya min kin taɓa yin aure, ko ba ke bace ba?
A'a, ba ni bace ba.
Okay, ba ki taɓa yin aure ba, okay, ba komai. Okay, Malam Ibrahim, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Good evening.
Good evening, ina jin ka.
Okay, gaskiya there is no justice ko kuma there is no wani specific issue da mutum zai ce zai testing girlfriend ɗin shi da kuɗi. Ba so ne na tsakani da Allah ba, gaskiya babu so a ciki. Because in dai kana son mace ko kina son namiji, you not think of his money. Tunda ana ƙoƙarin a gina rayuwa ne, that is mutu ka raba, as Hausawa said. Gaskiya duk matan da kake son tsakani da Allah, ba za ka fara testing nata da kuɗi. You can go after her history. Za ka samu duk abin da kake so. Ba sai ka ce wai 1000 ga ko kina da shi ko ba ki da shi ba. Wannan kawai yaudara ne. That is that.
Okay.
Then
Then at what stage, like at what stage ake testing mace, za a iya testing ɗin mace, wai kana so ka yi testing ɗinta at what
Shi testing ɗin yana zuwa ne as the relationship progress.
Gaskiya,
But in that early stage, gaskiya kwaɗayi ne dama ya kawo ka, ba wai son ta kake ba kawai. Ko kana ganin she is desperate, tana neman miji, by all means, bari ka use one opportunity ka wanke ta, ko bari ki use one opportunity ki wanke shi. Amma at early stage ka fara testing mace in any way, ko kuɗi ko halayyar ki, zan fita da ke ko za ki je ki ne, ƙarya ne, duka yaudara ne.
Ina ne hayaniyan nan yake, Malam Musa? Ya ku yi haƙuri da Allah. Okay.
So maganar testing mace duk yaudara ne kawai. Shi testing ɗin yana zuwa ne as the relationship progress, that is that.
As the relationship progress, that is that.
Exactly. Kai ma kana mata and then maybe, okay, today I just need something and she's able to pay or do something. Kai ma kana yi, then that is how. Amma dai kawai dai just kwana 2, kwana 3 ko 4, and the next thing is ba ni wannan, tura min wannan. No.
Ba, there is nothing like testing in relationship.
It doesn't really make sense.
Ni ban yarda da wani abu testing a relationship ba. In dai kina so na, shikenan. In ba kya so na, ba kya so na kawai. In na ga abin da ya kamata ni in miki, na san dole ne ya kamata in miki, I'll do it. Ke ma kin ga abin da ya dace ki min saboda kina so na, baki ma san lokacin da za ki min ba saboda kina so na. So ɗin shi yake ruling.
Gaskiya.
So that is that. And secondly, auntie,
Thank you very much. Yeah.
gaskiya I have a serious issue that I've been following you on DM in Facebook and TikTok, but I have never get lucky to be responded.
Dan Allah. To ba komai. Kai mun DM, insha Allah I will try.
To shikenan,
Ko ka shiga ko ka duba email address ɗin nan, tura mun email.
Okay, to thank you.
You're welcome. Thank you very much for your time. Ka taɓa yin aure, Malam Ibrahim?
Long life. Na taɓa, na yi aure, but it was hell.
To gaya min, ba mu labari. Thank God you are here. Ba mu labari me ya faru. And then so that people will learn. Ka gane? Let me give you the box.
To ni dai I'm a military officer.
To, officer, officer. Allah ya taimaki officer.
Kuma I try as much as possible na yi duk abin da ya kamata in yi, in ji tsoron Allah, in gina rayuwata kan tsoron Allah.
To sai ka fara dai, ya kuka haɗu da hajiyan nan kuma what happened? Saboda the main reason, yi haƙuri in fara baka haƙuri, kuma yawanci dai ina ba wa mutane haƙuri because I know sometimes it's just like ciwon da abin da ya riga ya warke and then you are opening it, ka gane? To dai ina so dai mutane su koyi darasi, ni ma in koyi darasi. Mutane da akwai mutane da yawa da suke kallon mu da ba su shigo nan wajen ba. Ko wasu dai sun shigo kawai dai they are silent and some might be facing difficulties, ka gane? And it's possible mutanen da suke gidan nan yanzu, it's possible maybe you took a step that was a wrong step, and su za su iya bada advice in case of future Occurrence of anything of similar nature, or maybe you meet someone dai kika gani dai shi ma is facing this kind of problem, zaka iya bada advice based on mutanen da su ma sun yi experience ɗin abubuwa daban-daban. To Malam Ibrahim, a yi haƙuri da Allah. Ka ji? Na gode sosai.
Don kawai abu ɗaya zan ce, don't marry out of pity. Kar ka auri mutum don kana jin tausayin shi, that's all.
Kaman ya, tausayi kaman ya?
Yeah, maybe za ka ga yarinyar da kake so, iyayenta ba su da ƙarfi. Kai za ka iya kaman bari ka aure ta don kaman ka taimaki iyayen ne ko ka taimake ta. But gaskiya abun yana kawo problem always. So that is that.
Ba mu mana, kamar wane irin tausayi? Okay, irin family ɗin nan, they are facing a bit challenges, financial challenges, and you should not do, maybe because of that you should not marry the person, ko ya?
Yes.
To, ba komai. To gaya mana, to me ya faru?
A lot has happened, but this is
Kawai ka yi summary. Officer, yi summary.
Gaskiya.
Kawai summary, just summarize. Ba sai ka kira suna ba.
The summary is that don't marry out of pity. That is the summary.
Don't Aure out of pity. And then wane lesson, what did you learn from your mistake, please?
Just at times, as a man, you need to take a hard decision, a hard decision, very hard, in order to make things work in future.
Okay. Kana da yara?
Yes.
Yaranka nawa?
Auntie, we discuss that private.
Okay, ba komai. You should hold my cash for private session. Sai anjima.
Thank you. Thank you very much. God bless.
Okay, na gode sosai, Allah dai ya taimaka. To, okay. Malama Hafsa, assalamu alaikum. Malama Hafsa.
Na'am, ina wuni, aunty?
Ina wuni, Malama Hafsa, ya kike?
Ya
Da fatan kina nan lafiya.
Lafiya ƙalau.
Malama Hafsa, ɗan daga murya mana. Shekarunki nawa, Hajiya?
Ya fama da
Alhamdulillah. Malama Hafsa, kina da aure?
A'a.
Kin taɓa yin aure?
A'a.
Hafsa, bana jin ki, kamar kin saka waya ɗin nan a cikin ƙarƙashin filo ɗinki, bana jin ki, Malama Hafsa.
A'a.
Shekarunki nawa?
Kina ji ne?
Ina jin ki yanzu. Shekarunki nawa?
22.
22. Okay. Kan ba komai. Let me see, let me see, let me see. Malam Ibrahim, assalamu alaikum. Malam Ibrahim, ya kake?
Da dama, alhamdulillah.
Ya kake, ya gida? Alhamdulillahi. To mun yi maganan batun kuɗi. Malama Hauwa, ina gaishe ki. Mun yi magana batun kuɗi da testing ɗin mace. Ya kamata mutane na a TikTok, a Facebook, please, kuma ku yi commenting.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawwa, zan ɗan sauka yanzu saboda na ɗan da wani uzuri. Na dai aje miki message, Allah ki mun reply.
To ba komai, zan duba insha Allah. Na gode. Malam Abu, Malam Ibrahim, ina jin ka, please.
To, na farko dai ina gaida kowa da kowa da yake bisa ga wannan shafin mai tarin albarka, kuma ina isar da godiya ta zuwa gare ki.
Na gode.
To, abu na farko, ni dai wannan testing ɗin, ni gaskiya ban yarda da wannan testing ɗin ba.
To.
Ba na ciki.
Idan na so mace, ina son ta tsakani da Allah, kuma kafin in so ta sai na gane ta da halaye na ƙwarai, wanda ina ganin cewa halayenta sun dace da ni, sun dace da family kina, wannan sai in gabatar da soyayya ta gare ta. Kuma duk abin da zani zan roƙe ta tsakaninta da Allah, in ta san ba ta so na, ta gaya mini gaskiya, ni ba abin ciwo ba ne gare ni, ta taimake ni. Kada in ɓata lokacina a banza. To, babban matsala wadda na fuskanta a ɓangaren mata, gaskiya mata suna da ƙarya. Gaskiya ku yi hankuri fa, suna da ƙarya.
Malam Ibrahim, wasu matan ko duka matan?
To, ni dai waɗanda na haɗu da su na ce, gaskiya maƙaryata ne. Ina iya kiran su, Ina iya kiran su da ma maciya amana.
Slipper, na gode. To ba Kafin ka ci gaba, Malam Ibrahim.
Amma ban taɓa kama su da laifi ba.
Malam Ibrahim, kana da aure?
Ha? A yanzu ba ni da aure.
Ka taɓa yin aure?
Eh, na taɓa yi.
To gaya mu, ba mu labari.
Ah.
Ba mu labari.
Yo, ba ina nan ga ce muku ba, waɗanda na haɗu da su, ai ga yanayin da na kwatanta muku, ga yadda na zo musu, ga kuma yadda sakamako ya zo, kuma yanzu na ce muku ban da aure.
Su nawa?
Labari ya ƙare ai a nan ko.
A bai ƙare ba gaskiya. Bai ƙare.
To ban san abin da kike so ki fahimta ba a ciki.
Eh, ina so da ka ba mu labari. Okay, ya kuka haɗu da ita? Kuma me ya janyo saki ɗin nan? Kamar last time wasu sun ba mu labari yadda suka haɗu da yarinyan kuma me ya janyo saki. Wani ya gaya mun wai okay, kawai ta ce Saudiya ne, ka gane, ta bar masa yaro. Ka gane, to mutane daban-daban dai ana ba mu labari. Just a taƙaice ba mu labarin ka. Bayan ka ba mu labari me ya janyo saki ɗin nan, me yasa ka sake ta, ka gane, to abubuwan da muke so mu ji ne kenan saboda mutane ma su koyi darasi.
Eh, haka ne. Eh, aure na kusan, tsakani da Allah ba na ɓoye muku komi. Aure na kusan biyar.
Kai?
Kuma duka daga cikinsu Allah yana shaida ta, ba mace da na taɓa son in saki gaban kaina.
To.
Su ke neman rabuwa, wasu ma har a kai zuwa wurin shari'a. In na ga lalle lalle mace da gaske take yi, in manya sun shiga sai in sake ta.
Amma dai me yake janyowa? Me yake janyowa?
To, maganar da ita ce dai wadda na gaya muku dai tun farko. Mafi yawa ƙarya.
Ina hayaniyan nan ke zuwa, daga ina ne?
Wallahi, ina zuwa kaɗan.
Okay.
Eh, mafi yawa suna aurena suna tunanin kama ina da hali. Sai sun zo sai su ga ba yadda suke so ba.
Okay.
To, a wannan lokaci duk irin yadda za ka yi ma mace nasiha, ka ja mata ayoyi, ka yi mata wa'azi, duka ba ɗoka za ta yi ba.
Alaikum salam Pilot.
Saboda ita kuɗi take so, kuma kai baka da kuɗi.
Malam Kabiru, na gode. Ina jin ka, Malam Ibrahim.
Eh, kenan kaga babu yadda za a yi mace ta zamna da wanda ba ta so. Ba dan ina da wata nakasa ba ko wani abu. Masha Allahu, ba ni da nakasa ko ɗai, daidai gwargwadon hali ba ni da matsala ko ɗai. Matsala guda ce, rishin.
Wannan talaucin da ana ta fama, to mafiya yawan waɗanda ke so na suna so na ne saboda suna tunanin ina da ƙarfi. Wannan shine matsala kawai. Eh, daga cikinsu akwai mace biyu waɗanda na haifu da su.
Yaranka nawa?
Yarana huɗu, guda ta rasu. Ina da maza biyu, ina da mace biyu.
Lallai ina zuwa. Mutane na, please a yi tapping, a tura mun ball. A danna wajen live goal ɗin nan, please. A tura mun ball, it's just one coin, please. A tura mun ball. Ina jin ka.
Eh, kenan ma'ana yanzu ina da ɗiya uku.
Okay.
Yanzu shi yasa ni ma yanzu na tsaida soyayya, neman kuɗi kawai nake yi saboda in kula da yarana. A yanzu ina da kusan shekara zamana.
Malam Ismail, na gode.
Neman kuɗi
Ina jin ka. Yanzu shekarunka nawa?
A yanzu ina da shekara 46.
46. Kai ɗan ina ne, a ina kake?
Ni ɗan Nijar ne.
Yanzu kana Nijar ne?
Eh, ina cikin Nijar.
Wane aiki kake yi?
To, ni ɗan kasuwa ne.
Me kake siyarwa?
To, kusan ina kasuwanci kala-kala gaskiya. Ina harkar ƙarafuna, ina harkar transport, ina saye da saidawa, ina dai abubuwa da yawa gaskiya na kasuwanci.
To yawancin matan dai batun kuɗi ne, sun ga dai abubuwan dai sai a hankali.
Eh, kawai shi ne wannan.
To, ba komai. Allah dai ya rufa mana asiri.
Allahumma amin.
Na gode sosai, Malam Ibrahim, jazakallahu khairan. Na gode sosai.
Ba matsala, ni ma na gode sosai.
Kuma Allah ya taimaka, Allah kuma ya ƙara maka buɗi da kwanciyar hankali, ya buɗe maka arziki. Allah mai arziki ya maka arziki.
Amin, ina godiya ƙwarai.
Na gode sosai, Malam Ibrahim.
Allah ya saka da alheri.
Amin ya rabbi, jazakallahu khairan. Na gode sosai. Mutane na, please a tura mun tennis ball. Na gode. Malama Zainab, assalamu alaikum. Hajiya Z. Hajiya Z. Zainab. Zainab dai ba na jin ta. Inspector, ina jin ka. Assalamu alaikum. Inspector. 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 Inspector dai ba a jin.
Assalamu alaikum.
Na kusan sauke ka ma. Ina jin ka, wa alaikum salam. Ya, me za ka gaya mana ne? Lafiya kalau, alhamdulillah, Inspector. Pilot, zan sauke ka fa. Pilot, zan sauke ka, ka yi muting.
Ki haƙuri.
Inspector, ina jin ka. Inspector, ka taɓa yin aure?
A'a, ban taɓa yin aure ba gaskiya.
Shekarunka nawa, Inspector?
Shekara na 33.
Kai ɗan ina ne, a ina kake?
Ni ɗan Kaduna ne.
Okay. Kuma a ina kake yanzu?
Yanzu haka ina Kaduna, ina Angon Dosa.
Okay. Wani aiki kake yi?
Eh, ni mechanic ne.
Okay. To ba komai. Ta yaya ake testing ɗin mace? Ka taɓa yin aure, Inspector?
A'a, ban taɓa yin aure ba.
Okay. Inspector, gaya mana, ta yaya ake testing ɗin mace?
In mace ka haɗu da mace yanzu and ta fara tambayan ka, eh, a siyo min wannan, a siyo min wancan, what will you think?
Eh, gaskiya ni a tunanina akwai abun da dan mace ta ce ka siya mata ko kuma ta ce ka bata, ba wai abu ba ne na takura ko kuma rashin soyayya ko rashin ƙauna.
Okay.
Yawwa.
To ta yaya za ka iya testing ɗin mace ko tana son ka, ka sani dai, okay, this is how. In ka yi shi, okay, just for you to know that tana son ka.
Gaskiya anti, na gwaggwada hakan da sosai amma na kasa gane ta yaya ne kawai shine na dai bar ma Allah zaɓi kawai.
To Allah dai ya taimaka.
Amin summa amin. Dan akwai lokacin da na fara tunanin anya ba hannu aka samu ba kuwa.
Babu ko babu hannu, komai dai sai a hankali. Amma dai ka taɓa yin soyayya, kuma me yasa kuka rabu da ita?
Eh wallahi anti, shigo shigo ba zurfi ta mun ne.
To kaman ya?
Dan ni a tunanina tana a yanayin yadda muke tafiya da ita gaskiya babu wanda ma bai fahimci yadda muke gudanar da soyayya ba, kuma kowa yana tunanin cewa ita da gaske kamar yadda nake son ta ita ma tana so na. Kin san zuciyar mutum kuma sai dai Allah.
To Allah dai ya taimaka. To yanzu wane darasi ka koya?
Anti, wallahi idan na fara faɗin darussukan da na koya za mu kai gobe ban gama ba.
Ba mu guda biyu kawai, just a taƙaice.
Eh to, a darasi da na koya kam yawancin abin da mace za ta gaya maka a waje kamun ka aure ta, gaskiya a kaso 100, kaso 95 ba gaskiya ba ne.
To.
Wannan shine na fahimta ɗaya daga cikin darasin da na fahimta kenan, anti.
Ok, to ba komai. Na gode sosai, jazakallahu khairan. Kai ma kana neman amarya kenan.
Masha Allah, tashi lafiya.
Amin amin. Yau dai ba Eh, ka huta, ba komai.
A'a, sai na huta dai tukunna.
Na gode.
Yawwa, na gode.
Malama Zainab, tun ɗazu nake ta ce wai Malama Zainab, Malama Zainab.
Wallahi Hajiya, ina magana network ɗin ne.
Ok, to muna jin ki. Hajiya, kin taɓa yin aure?
Na taɓa yin aure.
Kuma za ki iya ba mu labari me ya janyo saki ɗin? Mama, me ya faru?
Ni yanzu na taɓa yin aure, rashin lafiya ne amma ya
Ok, gaya mana wane irin rashin lafiya?
Kamar haka rashin lafiya irin na aljanu nan.
Shi ɗin ko ke?
Gaskiya ni ne.
Ok.
Matsalan nan. To dai an yi ta magani ba a samu sauƙi ba, aka ce gaskiya sai mun rabu. Kuma cikin ikon Allah da muka rabu na samu sauƙi. Dan yanzu haka ma ni ba a Najeriya nake ba.
A ina kike?
Gaskiya ina Saudiya.
Ok.
Kawai ina ganin problem ɗin kullum yana burge ni.
Na gode.
Ina so mu gaisa. To dai ban taɓa samun lokaci yau.
To na gode sosai. To yanzu ya jikin naki?
Alhamdulillah, gaskiya ba wani matsalar komai wallahi.
To alhamdulillah. Allah dai ya raba lafiya. Allah dai ya ƙara lafiya. Shekarunki nawa yanzu?
Ina da shekara 26.
26. Kina da yara?
Na taɓa haifan yaro guda ɗaya.
Ok, yana raye?
Yana nan.
Shekarunsa nawa yanzu?
Yana da shekara, ya shiga shekara 7 yanzu.
Ok, to ba komai. Ba komai Hajiya, insha Allahu Yanzu kina so ki yi aure?
Insha Allah ina so, Allah ya kawo na gari.
To insha Allah ba komai. Insha Allah za a nemo, an samu muna da mutane ɗan da akwai wani ma da yake nan a Saudiya. Mu gani dai ina yake ma. Da akwai wani da yake nan a Saudiya, amma dai zan duba shi ma, watakila yana kallo. Kai da yake nan, na manta sunan nasa. Kana nan a Saudiya, you are interested in Zainab, to kai mata following kuma kai mata magana a DM. Na gode sosai. Jazakillahu khairan Zainab, na gode sosai. Kin ji, na gode. Bye, na gode. Malam Garba, assalamu alaikum. Malam Garba.
Wa alaikum
salam.
Da fatan kana nan lafiya.
Yaya kuma?
Alhamdulillah. To yanzu me zaka gaya mana ne, wani advice zaka bamu?
Kai, sha'anin mata sai Allah ne kawai.
To Allah dai ya taimaka.
Amin, amin. Na experience abubuwa da yawa game da mata. Amma dai sai a hankali kawai.
To.
Wallahi.
To ba mu kaɗan. A ina kake ne?
Ina nan.
Kana nan a New York?
A US.
USA. Shekarunka nawa?
Ina 37.
37. Kana da takardar New York?
Takardar US.
Sorry, kana da US, kana da citizenship?
Ina da shi.
Okay, 37. Me genotype ɗinka?
O.
O positive. No, I mean your blood group ka gaya min, not genotype. Ina zuwa ma in ɗan rubuta shi saboda na ɗan yi wasu videos. Ina na saka pen ɗina? Na ɗan yi wasu videos, okay. Okay, let me just take your details saboda ina yin videos ne yanzu akan. Okay, ka ce shekarunka nawa?
37.
37. Na takarda ne ko na gaskiya?
Na gaskiya.
Okay. Me genotype ɗinka?
A.
AA. Okay. Kuma ka taɓa yin aure, kana da yara?
Ina da yara.
Yaranka nawa?
Yara huɗu.
Okay. Yaranka, kai ɗan asalin ina ne?
Ni ɗan Kamaru.
Cameroon. Okay. Yi haƙuri don Allah. Cameroon nationality. Okay. Ka ce kana New York ko?
A'a, ina nan
Texas.
Texas, okay. Texas. A America. Okay, ba komai, zan maka talla insha Allah. Za mu gani, za mu ɗan duba. Yanzu kana son mace wanda kana son wanda take nan a America ko an samu ko a Cameroon fa? Ko ka fi son wanda take wajen nan?
Oh,
US.
USA.
Okay, to ba komai. To 'yan Cameroon kawai kake so ko 'yan Nigeria, Ghana, Niger, Sudan? Ko kana da zaɓi?
Kai, babu zaɓi.
Babu zaɓi, okay.
Allah ya kenan.
To, ba komai.
Ni ma ɗan Kamaru ne, ɗan Najeriya.
Okay.
Ni nan Kamaru da Najeriya. Na ɗan Najeriya.
Okay, to ba komai. To ɗan ba mu labari mana, a taƙaice ba mu labari.
It's very, very
Just short it. Short it. Ya kuka haɗu kuma me ya janyo saki ɗin nan? What are the lessons you have learned from it? Ka gane, just a briefly please. A taimaka.
Just 2 minutes.
Okay.
To abin da ya voyage na yi tafiya.
Me ka ce?
Tafiyan da na yi ne shi ya kawo.
Ya janyo matsala ɗin nan?
Ya kai ya kawo matsala.
Okay. Wane irin matsala ya janyo?
Bon, kana harka, ina harka a nan haka. Ni dai camion driver ne. Ni camion driver ne.
Me ya kai ka New York? Me ya kai ka America?
Mun je neman kuɗi ba.
Okay. Me yasa kuma ba ku je tare ba?
Eh to, a lokacin ban da halin tafiya da ita da kwashe da kwashe a lokacin. So na decide da baya in ɗauke su. To amma yadda na zo ta rikice, tana bin mazaje, abubuwa daban-daban. Ana tura mata kuɗi, tana ta wasa da kuɗi. Na tura motoci wajen guda nawa, duka ta riƙe. Tana abin da ta ga dama. Ba dama ka yi control ba. So abubuwa daban-daban. So shi ne ya ƙara
Yanzu shekara nawa ka yi a America? How many years now?
Shekara na 7 yanzu.
Shekaran ka 7. Kuma auren nan ka rabu da ita, wane shekara ka rabu da ita?
Yanzu dai na rabu da ita shekara ɗaya.
Shekara ɗaya. Okay.
To, na ba ta enough time. You know what I mean?
Yeah. And what step did you take?
Well, na ɗauki step da zan gane muna da yara, rabuwa ba shine solution ɗin ba. Amma ya kai da dole ne ba za a duba batun yara ba. Sai a duba abin da important. Alright.
Okay.
Yeah.
So, Okay, no problem.
So it's a lot.
So what lesson did you learn? Because Yawanci what lesson?
A lot.
A ce wai yanzu ka haɗu da wani ɗan shekara, a ce wai ko 25 ko 26. Okay, let's say kamar ɗan shekara 30. Kuma gashi nan yana so ya yi relocating zuwa UK ko US ko Canada. Wani advice za ka ba shi kuma yana da matarsa?
Kai, amma idan kana son matanka kam, za ka iya voyage
Idan kana son matanka kam, za ka iya voyage kai tana.
Amma barin mace very dangerous.
Amma barin mace Very dangerous.
Yeah.
Yeah.
So that means kai ma ka ɗan yi regretting kenan baka tafi da matarka ba.
Sosai ma.
Sosai ma.
Saboda ba komai ba ne kuɗi. Mata suna da demand ɗinsu kuma number na ɗaya kenan. Na biyu kuma, yawanci abroad before you settle down is not easy, ka gane? Lokacin lack of settlement ɗin, amma dai kuna tare, ita ma tana gani. She can also help with that. Kuma lokacin da ka shiga after settling down, if you, I don't know the ways you entered, ka gane? Before settling down ɗin nan, it takes time wasu lokutan, and then after settling down, bayan ka samu takardar nan, other commitments, ka gane?
It's patient.
So I don't.
Idan matan ɗin ba ta da patience, ba ta iya.
What? Sai ku ce wai mata ba su da patience wasu lokutan. Kun gane? Amma dai wasu lokutan kuma ba yanda za ta yi, shekara 7. Yawanci dai da yara da komai da komai. It's not really easy. Saboda wasu dai sai su fara tunani ya tafi America zai manta da ni.
To,
Zai yi wannan, zai yi.
Akwai abu ɗaya, kin gane. Kuma kina can yara.
Kina can
Ana yi miki duk abin da kike so. Motoci biyu, kina hawa motoci. Ana yi miki duk abin da kike so. Kuma kike needing kuma. Ba kuma lokacin
An gaya maka komai mota ne? Ba batun mota ba ne ba. Ba batun kuɗi ba ne ba. What about our own needs? Wasu lokutan aure dai is not all about having intimacy, ka gane? Ka bar magana, ana haɗuwa da mutane da wai na haɗu da mutane da are very stinkly rich suna neman aure, and shi miji ɗin nan ma shi ma is stinkly rich, sun rabu. What is the issue? He does not have time. Ba shi da lokacinta. And before you know, kowa ya rabu da ita, sun rabu da juna. That was the main reason.
Always traveling, is not available. To kuma ba ta so ta yi zina. Ita ma tana da her own needs. To yanzu irin wannan haka, that is why na taɓa yin video, na ga wani video ɗin wani babban yaya da ya ce wai kar a kawo mata zuwa abroad ko irin Europe, wai in sun shigo suna da power, za su samu power. But that is not the truth. Because it's not easy. Wasu da suka shigo ta hanyar maybe asylum, suka samu asylum, it takes time kafin ma a ji issue ɗin nasu, kafin a ba su date, kafin a ba su takarda, kafin ma a ba su other things that will make them settle. It takes time. Kuma tana nan a gida. Ko kai ma namiji ma a ce wai yanzu ta tafi. Okay, now put yourself in situation like this. Kai ma yanzu kana nan a Cameroon, ita ta samu aiki ta je US. Shekara 7 bata shigo ba. Fi sabilillahi ba za ka yi aure ba? Malam Garba, gaya mun, faɗi gaskiya.
To amma kar ki manta, Allah ya ce namiji kam idan akwai hali ya yi, ko ba haka ba?
Eh mana, za ka yi aure, that is it. Kuma ba za ka iya jira ba. Ko yaya ko soyayya ɗin nan, kai za ka iya yin aure, ita kuma ba za ta iya yin aure ba, sai wani auren da ya mutu.
Sai saka ce dole
Eh, ta yi patient ɗin, okay, let's just say that, okay, patient ɗin bai kai ba. She was not patient enough for 7 years.
Which is America is a process. Everything in America.
Me ka ce?
Na ce komai is a process a ƙasan waje.
Ko a nan wajen ma process ne, ko a Europe ma process ne.
Ai ba ka bi through the process ɗin ba kenan ba.
Yeah, wasu lokutan dai na ga mutanen da wai sai ka gani dai after 14 years sun koma gida, sun je sun nemi matan nasu, sun dawo sun shigo tare da ita. But mutane dai ba za su sani ba, ba za su san irin, sai dai mutum da ya shigo shine zai iya sani, okay, this is the long process. Da akwai mutanen da wai sai ka gani 4, 5 years, 6 years suna nan suna jiran a ba su decision, ko an ba da decision, an ba da appeal. So before you know, it's taking time, it's taking time. So someone who is there a gida dai da bai san ya abubuwan nan take ba, ya abubuwan nan take ba, sai ka gani dai wai za su zata maybe ya manta da ita, gashi nan ya fara yin iskanci. So dai babu komai, lesson learnt dai next time. In an samu amarya, mutane na, gaya musu yanzu, mutanen da suke shirye-shiryen yin tafiya da suke da amarya. Malam Garba, ka faɗi da bakinka, me za ka gaya musu?
Wallahi mutum ya shirya ya tafi da matan shi, yake nan very important.
It's very important. Jazakallahu khairan. No problem.
Amma mutane da yawa kam sun auren su da yawa ya rabu. Ba ni kaɗai ba, na ga mutane da yawa.
Sosai. Sosai.
Duk wanda ya baya, duk wanda ya tafiya kan auren shi kan a rabin yankewa. Yeah. More than how many people? Yeah, it's not Duk wanda ya baya, it's not like this.
Gaskiya. Wallahi gaskiya, gaskiya kam, saboda da kyar za ka gani dai mutane, okay, yanzu kamar a UK yanzu ana canja laws ɗin nan. It's not really easy a ce wai ka shigo yanzu, mutanen da za su shigo dai suna so su auri mutanen da suke da takarda. In kana so ka auri wanda take da takarda, kafin kai ma ka samu takardan nan through your spousal visa, ka samu citizenship, yanzu an yi increasing zuwa 10 years. To ka ga yanzu ko ka shigo yanzu ka bar mata a gida, dole ka gaya wa wanda kake so ka aura a nan wajen wai kana da aure. In baka gaya mata wai kana da aure, wai za ka gida, ba za ka ma iya kawo ta ba nan wajen sai bayan 10 years. To ka ga it's not easy, amma dai yanzu a ce wai kun shigo tare, kai ka shigo ka zo ka yi karatu, ko ita ta shigo ta zo ta yi karatu, and you are struggling together. Fatima, na gode sosai. Mutane na, a tura min ball na tennis, green ball ɗin nan, na gode. Kun gane, it's just £1, please. Just one coins. Na gode sosai. So that is it. It's not really easy settling down.
It's not really easy settling down, and also it's not easy wai you are not with your partner, ku shigo tare. Ba komai ba ne akan waya. Da akwai, you know, marriage is about companionship. Ka tafi aiki, ka dawo, ka ga hajiyan nan a gida, ka gane duk abubuwan da ka gani a waje ma ka haɗu da hajiyanka a gida. Eh, you have peace of mind. Amma dai babu komai.
Ɗaya kuma. Waje. Idan kai aure, ka da mata kuma, ita matan da ka tana da mata ba, to ba ta maka a dinga wahalar da kai.
Saboda za
Wanda za ka rabu da ita, ka rabu da ita. A kwana tashi.
Gaskiya.
Don ba ta yadda ba ta barka ba. Don bai nan easy. Ba ta barka ba.
Gaskiya kam, saboda za ta yi tunani wai in ka samu takarda shikenan.
Za ta wahalar da kai. Kai yanzu ba wancan ba wannan kayan kawai. Sabi na kai da kai. To kin ga aure a
Gaskiya kam. To mutane.
Wai auren ƙarya nan duk ɓata lokaci ne.
To mun gode.
Wajen rabuwa ne problem. To gwanda kar ka fara, gwanda kai saki a samu. Kawai.
Kuma ga shi nan za a raba kuɗi. Mutane na a Facebook kuna ji dai. In za a yi tafiya ko Nijar zaka ko Libya zaka. Yanzu mutane sosai a Libya nake samun messages, sai ka gani dai kamar sun kai 100 suna neman mata. Suna neman wanda wai suke nan a Libya. So how do you want to do it? Ba komai. Allah dai ya taimaka.
Amin.
Na gode sosai, Malam Garba. Insha Allahu za a nemo maka. Insha Allahu za a nemo maka. Kamar ina da wata 'yar 23 years daga Katsina, kuma kamar genotype ɗinta is AS. Zan duba dai kuma insha Allahu zan maka magana.
Okay, ba damuwa.
Na gode sosai. Assalamu alaikum. To, Malama Moma ko Moma, is it Moma? Ko Mommy? Mommy kika rubuta haka? Barka dai Hajiya, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ɗan Salim, ba zan kawo ka cikin box ba, box ɗin nan ba. Ɗan Salim yana neman babban mace. Ina jin ki, Hajiya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka da warhaka.
Ya kike? Da fatan kina nan lafiya.
Lafiya, alhamdulillah.
Hajiya, kin taɓa yin aure?
A'a, ban taɓa yi ba.
Okay. Shekarun ki nawa, Hajiya?
27.
27. Okay. A ina kike ne, Hajiya?
A Kano nake a Najeriya.
Kina da any qualification?
Eh, BSc ne da computer science.
A computer science. Okay. Kin ce shekarun ki nawa?
27.
27. Me genotype ɗinki?
AA ne.
AA. To, a Kano kike nema ko anywhere?
Anywhere.
Okay. To, yau dai ba na dandalin masu neman aure ba ne ba, kawai dai muna magana ne akan issue ɗin kuɗi. The first one, the main issue ɗin nan ne. Shin namiji zai iya testing ɗin mace da kuɗi, ko mace dai ya kamata dai maybe in kuna haɗuwa and the next thing is bani kuɗi, siyo min wannan, ki ɗan tura min 1,000, ki ɗan siyo min kati. What is your take? Ki gaya mana.
To, gaskiya yawanci
Gaskiya yawanci ana gwada mata ta haka.
ana gwada To
Amma wani lokacin
sai ki ga mun
mun faɗi a gwajin.
Mace ce take faɗi ko both parties ɗin is possible? Amma dai a wane stage ya kamata, at what stage kika yi tunani wai is proper?
Abin da zan iya cewa shi ne ba kowa ne ake gwada shi da kuɗi ya tsallake ba.
To. Okay, ba komai.
Sai dai misali a gwada mutum ta wani hanyar, ba lallai ta kuɗin ba.
Okay. Other places ba batun kuɗi ba. To, mun gode sosai. Malam Kabir, jazakillahu khairan. Mutane na, ina da malama. Me sunan naki?
Raihan Muhammad sunana. Kina ji na? Mama. Hello. Kina ji na? To ni ba jin gaba ɗaya.
No, ita ce ta yi muting, ba ke bace kika yi muting.
Na zaci daga wurina ne ai.
A'a, daga wajenta ne, ita ce ta yi mute. Ba ma jinki. A'uzu billahi, wallahi ba ma jinki. Har yanzu dai. Ba ma jinki dai.
Sleeper.
Ya dawo ana.
Kuna ji na yanzu?
Na'am, ana ji.
Okay. Na ce kai ma me za ka gaya mana yanzu?
Maganar gaskiya, idan mutum ya ce zai yi magana akan abin da bai da sani a kai, zai yi kuskure. Ni kan ba abin da na sani game da aure ko budurwa gaba ɗaya.
Dan Allah.
Allah.
To ba komai, ya kamata a nemo maka amarya.
A'a, wallahi yaro ne ni.
Okay, to ba komai. In ka balaga sai kai mu magana, in ka shirya.
To shikenan, insha Allah.
Kuma ga wani ɗan Salim nan, yaro ne ɗan shekara 25, wai yana neman mama, yana neman Ajaju, wanda zai aure ta, wanda zai aure shi ya sa shi a gida, ya kula, wanda za ta kula da shi, ta gyara shi, a ba shi salary, shi kuma yana aikin da ya kamata ya yi. Kuma duk lokacin da A'a, Malama Aisha tana ce wai dole ne masu qualification kaɗai ne suke samun miji ko matan aure. No, ba a'a, har da direba, har da ko waye dai, kawai dai na tambaye ta ne, it's possible da akwai mutane da suke kasa da suke neman matan da za su aura. Wasu suna da qualification, suna da specification ɗinsu. Kin gane, wasu za su gaya min wai they don't mind ko ta yi karatu ko a'a, wasu za su ce wai no, suna bukatan wanda wai tana da ilimi. Kin gane, wasu sai su ce wai hafiza suke so wanda take da haddan Kur'ani. So that is it. Kawai dai ina tambaya ne in case dai wanda yake son irin specification ɗinta will be able to get in touch. So that is it, ba wai kawai ba sai masu qualification. Wasu suna da NCE, wasu kawai dai secondary school ne kuma suna samu, ko ba haka ba, Sleeper?
Wannan gaskiya ne, anti.
Aha, so mutane na, zan rufe. Malam Kabir, assalamu alaikum.
Lokacin sallah yayi. Lokacin sallah yayi.
Amma alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Kabir, me za ka gaya mana batun duk labarin nan?
Ya kamata ki je ki sallah.
Za mu sauka da yanzu yin sallah yanzu insha Allah, kuma insha Allah sai next week. Mutane na, I like, I sharing, a yi me a tura wa mutane.
To alhamdulillah, masha Allah.
Insha Allah next week za mu san yadda za a yi.
Abin da zan ce dai
Kun gane, sai mu yi me za mu shigo live.
ina yi wa
Kuma kana da wani request, in kuna son private session, sai a yi mun magana.
ina yi wa kowa fatan alkhairi.
Na gode sosai, Malam Kabir. Ina jin ka, yi haƙuri.
Na'am, to ina yi wa kowa fatan alkhairi.
To a mana addu'ar rufewa.
Yawwa, sannan gami da aure, gaskiya na taɓa aure.
Kai ka taɓa yin aure?
Na to salati 10 ga annabi.
Farida, Farida, ke da nake nema jiya, ya haƙuri da Allah Malam Kabir. Na samu wani da yake nan a Saudiya yana ta jiranki, ni ma yana ta kiran ina Farida. Farida, ina nan ina ta jiranki, ban ganki ba. Baki shigo ba. Ban sani ko yana nan. Shi yana nan a Saudiya kuma shekarunsa 41 ko 42. Amma dai ba yau ba ne ba gaskiya, maybe next week sai mu yi magana. Malam Kabir, labarin nan dai next week insha Allahu sai mu yi, zan neme ka. Ka samu dai ka ba mu labarin nan saboda dukan mu dai mu koyi darasi.
So, sai Allah.
Ga Malam Sleeper yanzu bai taɓa yin aure ba. Yanzu dai yana jin darasi daban-daban, mutane suna bashi labari, yana jin labari daban-daban, kuma shi ma yana koyi darasi, ni ma ina koyi darasi, mutane suna koyi darasi.
Ba matsala, Allah ya haɗa mu da alkhairi. Allah ya kai mu lokaci.
To Malam Aliyu, ai mana addu'ar rufewa.
Ba matsala. Insha Allah. Mun gode.
To, da addu'a zan fara kenan.
Eh, a mana addu'ar rufewa, za mu rufe.
To, alhamdulillah.
Ba matsala.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana waj'alna muslimin laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. ربنا وابعثنا فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا آتنا في الدنيا وما لهم في الآخرة من كلاك منهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Alhamdulillah.
To na gode sosai, jazakallahu khairan, na gode sosai, assalamu alaikum. Malam Kabir, na gode, assalamu alaikum. Sleeper, na gode sosai, assalamu Allah ya tashe mu lafiya.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Allah ya mana albarka, Allah ya karɓi ibadunmu insha Allah.
Ya Allah.
Haɗuwa na alkhairi insha Allah. Na gode sosai, jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malama Farida, insha Allah in mutumin nan ya min magana zan neme ki.
So,
Jiya yana nan yana ta neman ki. Muka jira, muka jira har muka gama shiri ɗin nan. Kuma na gaya miki ki tsaya, ba ki tsaya ba. Ya kira ne daga Saudiya, ɗan Jos ne, I think shekarunsa 42. Yana da matarsa guda ɗaya and ya ce he is interested in you. To, ba komai, insha Allah next week. Assalamu alaikum.
So shikenan anti, mu ma sai dai Allah ya kai mu next week insha Allah.
Malam Insha Allah. Malam Aliyu, shekarunka nawa?
Da na sha sai next week sai a fara da mu.
Shekarunka nawa?
Okay, 32.
32. A ina kake ne?
Eh, ina Kaduna ne wanda Zaria.
Kana okay. 32 years, wani aiki kake yi ne?
Ni printer ne.
Okay.
Printing shine sana'a na, dan sai noma.
Okay. Kana da any qualification? Ka taɓa yin aure?
Ban taɓa yin aure ba. Ina da national diploma wanda OTM, Office Technology and Management.
Okay. Me genotype ɗinka?
Genotype ɗina AA ne.
Eh, kuma shekarunka 33 kace?
Da biyu ba?
Ba eh, da biyu.
32.
32. Kana neman wadda take na a Kaduna ne ko ya?
So ba ni da zaɓi gaskiya. Zaɓi na shine Zaɓi na wanda zan samu ta daidai da ni. Shine kawai.
To ba komai insha Allah.
To alhamdulillah.
No problem. Insha Allah za a ɗan duba kuma ko mu haɗu next week insha Allah. Ka ji?
To insha Allah. Yawwa, to na gode.
Na gode sosai, jazakallahu khairan.
To insha Allah.
Ka san genotype ɗinka?
Eh, shine na ce miki AA.
Eh, okay. Ko da akwai wanda take nan a Kaduna ne?
Eh, ko da a Kaduna ɗin ne da yardan Allah.
Okay, to ba komai.
To insha Allah.
Malama Hauwa Shalele, a ina kike ne? Malama Hauwa, ina kike? Malam Aliyu, mu ɗan gani za mu samu ko guda ɗaya ne. Mun ɗan gani.
Okay.
Bilkisu Muhammad, ina kike ne? Fatima Zara, ina kike? Sasha comment section. Ok, Hauwa na nan a Nasarawa. Hauwa, shekarunki nawa? Kawai dai ka bari dai insha Allah next week za mu yi magana. Ka ji, na gode sosai. Ga anti Hainawu nan ta ce tana Kaduna. Ba komai, Allah mu ɗan sauka, ni ma ɗan je in yi sallah. In je mu yi sallah magarib.
Okay.
Na gode sosai. Assalamu alaikum.
To shi insha Allah. Ah.